Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna farin cikin sake kasancewar mu a tare a update na Pi Core Team da suka fitar na ranar Pi Today. Za a iya cewa update ne da yake kamar 7 in 1 update da ya ƙunshi abubuwa masu muhimmanci wajen kwara bakwai ina ga suka fitar a cikin update din. Sakamakon yan wasan buƙaci mu dan yi magana ko yaya ne akan update din, muka shirya zuwa da bidiyon. A yanzu Pi Network yana ci gaba da bunƙasa da kuma wanzar da sabbin features a ecosystem nashi, inda babban update da Pi Network din suka zo da shi a ranar Pi Today din a matsayin sabon feature da za ta yi aiki a utility a Pi ecosystem shine batun App Studio. Wato nau'in fasaha ce mai ƙarfi mai amfani da AI wadda za ka iya gina app naka, normal application, ko da mutum bai iya coding ba, za ka iya ka kirkiri app naka wanda AI ne zai maka komai da komai. Sannan sai suka wanzar da wani tsari na staking, inda za ka yi amfani da Pi naka kai staking nashi a gurbin da aka tanada domin taimakawa app ɗinka ya ɗane ranking matsayi na sama-sama. Kenan yawan abin da za ka yi staking, nisan matsayin ranking da app ɗinka zai hau. Again kuma a cikin update ɗin sun zo da tsarin da mutum zai iya siyan Pi a tsauki, wato on ne ko menene, sai dai ban jarraba gaskiya gwada yadda tsarin abin yake ba. Normal ka sai Pi ne daga misali third party haka da sauransu. Sai batun migration kuma, Pi Core Team sun ce yanzu babu matsalar system da ake samu kamar da. Migration yana tafiya da sauri ba kamar a baya ba. Na haka wanda nashi yayi jinkiri har yanzu bai kammala ba, ya kwanta da hankalinsa, insha Allah ko shi zai iya gani an yi masa. Sai dai gaskiya dai abin da hankali na hakaita game da tafiyar Pi Network shine suna fakewa da cewar wasu lokutan ana samun matsalar system, wane ne wane ne, technical issue da sauransu. To gaskiya duk da gangan suke waɗannan, a fahimta na kenan. Idan sun so za su yi komai a yadda suke so kuma sanda suke so. Kaɗai dai zan iya cewa suna ƙoƙarin daidaita ko kuma ƙoƙarin daidaita demand and supply ne na shi Pi ɗin, wanda kuma wannan ga shi Pi ɗin abu ne mai kyau gaskiya. Sannan amma kuma sai ka ce to ɓangaren Pi ne fa su ba ana ta ja musu rai. Kuma kun san wani abu, Pi ba za su sake mu da wuri ba gaskiya, sakamakon suna da buƙatar community ɗin a tare da su a ecosystem ɗinsu. Shi yasa gutsuri tsoma fa ba za ta ƙare ba. Yau za a shigo da wannan, gobe za a zo da wannan, domin a yi ƙoƙari a riƙe mutane su wanzu a cikin ecosystem ɗin. Gaskiya Pi is powerful. Suna ƙoƙarin haifar da engagement ne na gaske a cikin project ɗin na Pi kuma ecosystem ɗin, wanda yawanci abin da project mafi yawa yanzu suka rasa kenan. Kana neman project manya masu utility ma wanda suke da manyan use cases, in ka ɗauko su Bitcoin, su Ethereum, su Solana, su BNB a matsayin su ne manyan project masu use cases wanda dole mutum yana da buƙatuwa zuwa gare su in za ka yi wani abu. To ƙoƙarin da suke kenan Pi ya zama da haka dai Pi Network, Allah muna fata Allah ya ba su nasara akan abin da suka ɗoro a kai. Bugu da ƙari kuma again sun yi magana akan tsawaita gwanjon .fi domain da suka wanzar tun ranar Friday in ba ku manta ba, wanda a ƙa'ida a wannan watan da muke ciki na ranar Pi Today zai ƙare kamar yadda suka ce a farko. Mun zo da update din a watan Ramadan, sai yanzu kuma sai suka tsawaita kwanakin suka mai da shi watan September. Wanda shi tsarin .fi domain tsari ne da zai baiwa mutum damar ya mallaki kamar adireshi naka na karan kanka a yanar gizo, kamar ka ce kamar Nabin Usman TV.fi, ko kuma kana so ka mallaki naka na wani business ne ka ce abu kaza .fi, abu kaza .fi, kun gane? Wanda za ku iya ziyartar kasuwar gwanjan a shafin na domains.pinet.com domin mallakar .fi domain ɗinku. Ina tunanin ana biyan kamar Pi ƙwara 10 ne as payment wajen wannan ɗin kafin mallakar domain ɗin, tunda dai da Pi ɗin ne yake a matsayin kamar as mode of payment. Sannan a ƙarshe dai suka jaddada batun akwai issue ɗin challenge ɗin nan da suka wanzar cewa idan mutum ya kammala su duka zai iya dacewa da gwaggwabar kyauta da suka ce. Sai dai abin kamar ba lalle kowa ba ne ya dace da kyautar tasu, amma mutum zai iya jarabta. Kuma ba da ban kyautar ba, yana da kyau dai ku shiga ɓangaren ecosystem challenge ɗin ku yi exploring sabbin features da utility wanzazzu a Pi ecosystem ɗin, tunda Pi ɗin suna buƙatar engagement na gaske kamar yadda muka Bayani ɗazu, kuma pioneers ɗin su yi exploring da kansu su fahimce da abubuwan yake. Hakan yana da kyau gaskiya. Mune kuwa fatan alkhairi. Wannan shine a taƙaice a dunkule game da update ɗin na ranar Pi Day da Pi Network suka wanzar da shi.